Shi yasa na bashi gidana don na samu ƙarin bayani daga gare shi. Amma duk inda na ɓullo masa nan yake ɓullo min. Gashi lokaci yana so ya ƙure mu.
Lokaci yana neman ƙurewa? Kamar ya lokaci na neman ƙurewa?
Kin fa san ga Bello yana hannu. 'Yan sanda sun zo sun kama Bello. Babu ranar fitowar Bello. Kin gani kafin su zo su kama ni ni ma su tafi da ni. Ya kamata in samu lokaci in samu sauran bayanai abubuwan da zan iya faɗa musu.
Duk da dai ban san me kike nema daga gare shi ba. Amma da ni ce ke, zan fito ɓaro-ɓaro in gaya masa abin da nake buƙata.
Ramatu, idan na fito na gaya masa, har shi fa ya samu riba. Har yanzu ni ban fa samu bayanai akan abin da nake so ba. Amma Ramatu, ina da wata maganar da nake son na faɗa miki. Duk duniya babu wanda zan iya faɗa masa sai ke. Hello, Hajiya.
Hello, Khadija.
Ina kwana?
A lafiya lau, maza maza ki zo, ina son ganin ki.
Hajiya, ki yi haƙuri mana. Idan ba na gaggawa ba da yamma sai na zo.
Muhimmancin abin da yasa nake son ganin naki, shi yasa nace ki zo yanzu yanzu. Zan gaya wa mijin naki ni ce na ce ki zo.
To shikenan Hajiya, ga ni nan zuwa.
Yawwa.
To, bayan an nemi Bara'atu ba a same ta ba. Sai na tsinci wannan kwalban a cikin gidana. Shi Sanusin sai ya nuna min yana buƙatar wannan kwalbar in bashi. Kin ji shi na hujjata da nake neman wasu bayanai daga gare shi.
Haka ne. Kina da gaskiya. Kuma tabbas wannan sirrin naki abun adanawa ne. Bai kamata a ce kin faɗa ma wani ba. Amma na miki alƙawari wannan sirrin da kika faɗa min babu wanda zai ji shi. Kin bani tausayi Khadija matuƙa.
Na yarda da ke ne. Na faɗa miki sirrin nan. In ba haka ba, babu wanda zan iya faɗa masa wannan sirrin. Ban ke.
To, shawarar da zan baki, ki bashi kwana ɗaya, biyu, idan kika ga bai faɗa miki ba, cikon na ukun ki faɗa masa.
Shikenan ƙawata. Na ɗau shawarar da kika ba. In Allah ya yarda haka za mu yi. Na yarda da ke. Na kuma amince da abin da kika ce mu. Zan aikata haka.
Yalla bai. Yalla bai. Tayar ka ta sace.
Na ga ka shigo cike da farin ciki ne Sanusi, lafiya dai ko? Wala wani abin da ya faru.
Ai Hajiya, komai ma yau zaki ga duk abin da zan yi a cikin farin ciki zan yi shi.
A'a, ga alama.
Ai ina ga yau har bacci na a cikin farin ciki zan yi shi.
Alhamdulillahi, alhamdulillahi. Alhamdulillah, Allah mun gode maka. Ƙahar fatahu buwa gwanin sarki, sarki ɗaya wanda bai da abokin tarayya. Amma ku na ji daɗi. Ubangijin sammai da ƙasai Allah ya sa alheri a cikin wannan sana'a taka. Allah ya sa albarka a cikin wannan aiki naka.
Amin Hajiya. Na gode.
Madalla.
Amma kin san dalilin samun wannan nasara da ake ta yi?
A'a.
To cikin jagoranci ne na Ubangiji da kuma albarka da addu'a da kike mana a kowane lokaci.
To ai dole duk uwa ta gari ta samu ɗanta albarka. Allah ya maka albarka. Ubangiji ya sa albarka a cikin wannan aiki naka. Shin wani ina ɗiyata? Nana Khadija, Nana Khadija ikon Allah. Ya naga ka canza fuska daga tambayar wannan ɗiya Khadija. Ka ɓata rai, menene?
A'a, ai ba ɓatar ne ba Hajiya. Kuma babu wani abin da ya faɗa tsakanina da ita. Muna nan zaman mu lafiya.
Kai, Sanusi, ko dai tsiye ku kawo.
Hajiya, matsala ta da Khadija ita ce takan yawan yin ambaton wannan yarinya ko ta yi wasu tambayoyi a kanta wadda aka tsinta gawarta a ina ne?
To Bara'atu mamaciya. Allahu akbar, Allah ya ji kan Bara'atu ya kai gafara gare ta. Allahu akbar. In ban da abinka dan ta tambaye ka Bara'atu menene a ciki?
Ni ina ganin kamar babu wani dalili da zai sanya ta rinƙa mana tambayoyi akan Bara'atu. Tunda ni me na sani game da Bara'atu?
Wai menene ya zafi?
Kuma ƙawarta ce haka suke. Ni ban sani ba, ban san ma alaƙa da take tsakaninsa ba.
To dan ta tambaye ka kila cikin jimami ne da jaji. Aba Sanusi, da Allah a zauna lafiya, ni ba na san haka yanzu dai wannan yarinya. Ai dole mu mata godiya. Kuma tsakaninmu da ita sai san barka irin wannan shirgegen abin arziki da ta shirga mana saboda Allah a tsaya fa a dubi lamari ga yadda ya taho. Ai da yanzu ana nan cikin wahala. Ni Hadiza kan alhamdulillah. Allah kuwa.
Kin san abin da nake so in gaya miki? Yana da kyau duk abin da zaki a ranar ki dinga rubutawa a cikin takarda kowane iri ne. Kuma zan gaya miki sirrin wani abu da zaki dinga yi saboda rufin asirinki. Kina ji na? Ki kasance duk abin da zaki ki yi shi kada ki la'akari da munin shi, ki rubuta shi a jikin takarda. Sirrin da nake so in gaya miki zaki dinga yi ko da kuwa takardar ki ta faɗi. Babu wanda zai san wannan sirrin naki.
Na gode sosai. Amma kuma ke da kika san haka fa, ya kenan?
Mu uku ne kawai muka sani a cikin wannan tafiyar tamu, kuma insha Allahu za mu rufa miki asiri, kada ki damu da haka.
To shi kenan, zan yi ƙoƙarin yin haka.
Kin ga wannan zanen da ne? Kin ga wannan da ya kalle mu? Shi ne inda zaki. Wannan da ya kalle ki shi ne gun wacce zaki. Wannan da ya kalli gabas shi ne abin da zaki. Wannan da ya kalli gaba shi ne abin da kike buri ki cimmawa a gabanki.
Bello. Me yasa kake so a sake ka?
Yallaɓai, ina so in koma wajen aiki na ne domin adadin kwanakin da suka bani ya cika.
Ina so in koma in je in ci gaba da aikina. Kuma ba na son su samu labarin cewa an kama ni.
Gaskiya ne. Amma Bello, na gaya maka, na ce da kai, ka yi mana bayanin inda Nura yake. Mu sake ka ka koma wajen aikinka. Simple. Ɗan abu kankani, amma ka ƙi kana ta wahala kanka.
Yallaɓai, babu wani wuri da zan iya cewa na sani inda Nura yake a ɓoye. Babu shi.
To, shikenan. Idan babu inda yake a ɓoye kai baka sani ba, baka san inda zaka ce yake a ɓoye. Shi ne zan tafi mu aje ka nan.
A'a yallaɓai, dan
Sai mu ajiye ka mu jira ran da muka kama Nura a hannun mu kawo shi. Sai mu sake ka tafi.
Dan Allah dan Annabi yallaɓai, ka taimaka mani, ka taimaki rayuwata mu koma wajen aiki na yallaɓai.
Ina Bello.
Na'am.
Dan Allah dan Allah Bello. Dan Allah ka taimake mu mu 'yan sanda. Ka gaya mana inda Nura yake mu kamo shi mu sake ka tafi wajen aikinka. Ka ki. Me ke damun ka ne?
Yallaɓai, ta yaya zan iya?
O ba za ka iya ba? Shikenan. Idan ba za ka iya ba amma ka sani. Ba za mu iya sakin ka ba domin duk abin da yake faruwa ka sani shi. Ko me yake faruwa ka sani, musamman kisan Asiya, kai musamman ma Bara'atu.
Wallahi yallaɓai babu hannuna. Babu hannuna a cikin yallaɓai.
Shikenan. Let me see. Let me see. Baba, ka ci gaba da jira.
Kai, Khadija.
Na'am Hajiya.
Wai me yake damun ki ne kwana biyun nan da kin bikin lalace?
Ba komai Hajiya. Hajiya, sai ramukan azumin da na ringa yi.
A'a. Bayan ramakon azumin nan ma akwai wani abu. In za ki gaya mun kawai ki gaya mun.
Hajiya, bayansa ba komai wallahi sai wannan tashin hankalin da aka yi na kwanaki kuma ya riga ya wuce Hajiya.
To, Khadija, al'amari ya faru? In Allah ya kawo lamari ai fawwala masa kayansa. Kya ɗauki abu ki riƙe a cikin ranki? Kina gani fa mahaifin ke faɗa cikin gidan nan ya mutu. Muka haƙura ba mu ba su rayuwa ba. Kya ɗauki abin duniya ki ce za ki sa a ranki ki riƙe haka gam? A ringa tawakkali don Allah.
Haka ne Hajiya. Na gode. Hajiya Hajiya kenan.
Mama, an kama Bello fa. Saboda a binciken da 'yan sanda suka yi ranar da Bara'atu ta ɓata. An samu bayani cikakke cewar sun yi waya shi da ita.
Ya faɗa musu inda take?
A'a, bai faɗi inda take ba. Illa dai kawai dai ana dai kan tuhumarsa akan hakan. Kuma kun san abin da zai sake ɗaure muku kai? Nura fa yana garin nan.
Nura?
Ƙwarai kuwa.
Ranka shi daɗe, babu wani ci gaba da aka samu?
To ai shi jami'in tsaro har abada neman nasara yake, ba zai ce ba abu ci gaba ba. Illa dai kawai na sani abokan aikinmu suna nan suna ta ci gaba da bincike akan wannan al'amarin, kuma in Allah soya da za su yi nasara. Sai dai fatan dai ku taya mu da addu'a kawai.
Allah ya taimaka.
Amin summa amin. So ni mama zan wuce.
To.
To sai mun dawo mama.
To Allah kiyaye. Allah ya
Mama, na ga yayi maganan a gurguje, in ba dan sauri yake ba. Da akwai wasu tambayoyin da nake son da tambaye shi.
Ai maganan ne ta a gurguje. Wai shin Khadija, ya mijin naki? Kuna zaune lafiya ko?
Lafiya lau mama.
To kin san ai aure dai sai haƙuri.
Mama, na ga ya kawo maganar Nura. Wai shin ya baki labari akan Nura ko ya faɗa miki wasu maganganu akan Nura?
Ba a gaban ki aka yi maganar Nura ba?
Haka ne.
Haba Abba, matuƙar zan iya yi, me zai hana in yi maka?
To, do Allah abin da nake so ka taimaka min kafin Allah ya sa in dawo, da Allah ka tuntuɓa min kes ɗin nan na kawuna.
Wani kes ne wannan? Lafiya?
A labaran kawuna a kan kes ɗinsu na wasu 'yan mata da aka ce aka ce shi ne?
To ni me ya haɗa ni da zancen 'yan sanda? Ni da nake ɗan kasuwa.
Abin da nake so a bayanin nake so ka ɗan sama min koya yake, ni akwai wanda nake so in bawa domin su ɗan bincika a ga yadda za a yi. Bayan haka ina so ka raka ni wajen su iyayen yaran Domin a san yadda za a yi, kuma za Allah ka sama min adireshin nasu.
To shikenan. Zan gaya maka duk wani bayani da na samu.
To na gode Sunusi ƙwarai da gaske. To alhamdulillah. Adala.
Da wa kake waya na ji kana maganan 'yan sanda?
Muna magana ne da wani abokina da yake Ghana akan wani kes na ƙanin mamansu na wata yarinya Asiya da ta rasu.
To, yanzu shi duk wannan halin da ya jefa mu a ciki bai sani ba? Sai ya sake kiranka?
Ai kes ɗin ne Khadija yana da ruɗani, wani irin kes ne wanda kuma yanzu ma ba wai shi kan Alhaji Labaran ɗin ake ba, shi Nuran ya fi shi shiga matsala.
To me zai hana mu haɗa kanmu?
A yi me kenan?
Don ganin mu rufa wa kan junanmu asiri.
A'a, kai, Khadija ke wata irin mace ce wallahi. Duk lokacin da zaki faɗa, ki faɗa alkhairi. Ke kullum burinki shine ki zo ki sanya mu cikin abin da babu ruwanmu, to mu me ruwanmu da su? Ai ba mu da wata alaƙa da wannan kes ɗin. Amma kullum ke shi kaza, ai ina ruwanmu da su? Menene namu a ciki? Ko kina ganin da wani abu a ciki ne?
Kawai daga faɗin cewa mu haɗa kanmu, mu samu mafita a cikin wannan halin da ake ciki, sai ka ringa magana kana faɗa?
To mu babu ruwanmu da kes. Mu tsaya matsayin mu inda Allah ya ajiye mu. Saboda haka can su ta shafa.
To.
Garus! Garus! Da Allah ki sauri ka fito, ni ka riga ka san fa ba jure yunwa nake yi ba.
Awa da gida, ka san ciki na fa ba komai.
To shi sa ne na ce maka zo ka je ka samu ka siyan mana da abin da ya samu, mu zo mu samu abin da za mu ci. Ni yanzu abinci ma ba sai in ci plate uku ba ma yanzu. Idan na yakan nan yanzu ai ci ne da ni. Da Allah yi sauri.
To shi ke ina zuwa kuke ɗaya.
To. Yawwa. Ungo wannan.
Awa mai gida, ai da waya ka ba da, waya za ta fi saurin shiga.
Da a ce akwai wani bako ma dariya zai ma. Wannan a iya kuɗin Najeriya ma kimanin naira 40,000 kenan. Ba ƙaramin mutum ba ne da yake da san banza. Barawo zai baka 15,000 a wannan.
Allah.
Amma abu a siye shi ba wannan a siye shi 25. Duk san banzan mutum sai ya baka 15,000. Kuma ka ungo ba ma sai ka tsaya kana wani kalula ba. Da yanzu haka in na ce na baka wayar da kake faɗa sai ka janyo mana matsala.
Eh, to Wajen ɗan yalo kawai zan je.
Shi kenan ma, amma in aka baka waya ai matsala za ka janyo mana.
Yanzun nan za Yanzun nan za a ganni da kuɗin su kashi.
Shi kenan.
Mana da shi. Ya to me za a to da shi?
Kawai yanzu idan ka je duk abin da ka san babu a kicin ɗinka kawai ka siyo wanda za mu zo mu na sha na sha, amma dai idan ka je ka manta da fruit, dan ka san ni ma abocin kankana ne.
Eh. Sorry mutumi da
Ma abocin kankana ne.
To ba matsala mutumi.
Ramatu? Sunusi dai ya fito ya nuna min fa damuwarsa akan shirin da nake masa.
Sai kika yi ƙaƙa kuma.
Ni kuma na nuna masa ba haka nake nufi ba. Har kuma sanda na nuna fa ɓacin raina.
A fahimtar ki yana zargin ki da wani abu?
A cikin zantuttukan da ya ringa mun, har yana nuna min cewa ana ta magana a gari. Wai har wasu suna magana akan ƙawayena. Kin ga ai da ni yake.
To da kika ji haka, kin nuna wani abu?
Sanda fa fuskana da jikina fa duk suka nuna masa alamomi kamar na rashin gaskiya fa. Amma da ƙyar fa na daure.
Kin fahimci cewa yana da masaniya a kai?
Kin fa san Sunusi mutumi ne mai wayo. Duk inda na ɓullo masa fa sai yana neman ƙure ni. Amma fa ni na san ya san wani magana wani abu a cikin wannan lamarin fa.
Khadija, ki cire tsoro a ranki. Ki fito ƙarara ki faɗa masa abin da yake ranki tun kafin lokaci ya ƙure.
Ba na son ya amfani da wannan damar Ya rama rashin kyautatawar da na yi masa a baya.
Wannan maganar sai mun yi tunani mai zurfi a kai.
To shikenan.